Masu kallo da sauraron tashar Nazari TV, barkamu da yau, barka kuma da ƙara kasance da mu a cikin shirin Faɗi Naka. Shirin Faɗi Naka dai na yau zai woye ne bisa abin da ya shahi arzikin ƙarƙashin ƙasa wanda ake hakuwa, wani dokoki suka ba da damar haƙar wannan ma'adinai da kuma dokokin da suka ba da dama domin inganta birane da kuma ƙauyuka albarkacin arzikin da ake gano, albarkacin arzikin da ƙasar Nijar ke ginawa, wala Allah azurfa ce, zinariya ko kuma fetur, wanda kuma a yau za mu tattauna da Malam Asemi Muhammad Ciroma, ɗaya daga cikin ƙungiyar fararen hula masu fafutukar ganin an ba da haske akan irin arzikin da ƙasashen Afirka ke tonowa, musamman na ƙasar mu ta Nijar. Ba tare ɓata lokaci ba, sai ku biyo mu domin jin hirar da ta haɗa mu da shi.
Sunana Aisami Ciroma Muhammadu. Ni ɗan farar hula ne wanda ke larwaya akan sha'anin arzikin haƙo ma'adanan ƙasa a ƙasar mu ta Nijar kuma a Afirka ma. A wanga gwamnati, yanda na ga yana tahiya kuma yanda na ji duka ɗumumuwa wanda shi da kanshi shugaban gwamnati ya yi, shugaban ƙasa General Tchiani, na tabbatar maka da cewa a yanzu dai yana bisa hanya wadda tana iya sa a ci amfani abin, tana iya sa a ga haske a cikin wannan tahiya ta haƙo arzikin man fetur. Tunda ina tuna maka da duka masu sauraron mu wani abu guda wanda ya wuce wanda mutane ba su yi ankara da shi ba. Lokacin da suka sa hannu ga wannan takarda suka ida, sai jakadan ƙasar Horon shi aka tambaye shi, to menene ra'ayin shi game da wannan takarda da suka sa ga hannu da su da ƙasar Nijar? Cikin maganganun da ya yi sai ya ce, To sharuɗa na farko dai ka ɗauka a ƙasashe akwai doka wadda ke kula da sha'anin haƙo arzikin ma'adanan ƙasa. Ita ce wadda ake ce ma da Horanshi Code Minier ko. Don akwai wannan doka, akwai kuma kundin tsarin mulki ma gaba ɗaya a cikin ƙasashen da suke da kundin tsarin mulki. Ba kamar ban ƙasan mu yanzu ka ɗauka ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina, kenan an rataye kundin tsarin mulki. Amma ga ƙasashe wanda suke cikin tafarki na demokradiyya wanda kundin tsarin mulkin su yake, a nan ne aka fara zancen haƙo arzikin ma'adanan ƙasa. Sha'anunuka na haƙo arzikin ma'adanan ƙasa a cikin constitution ne aka fara yin shi. Sannan kuma sai wannan doka wadda ake yi ta musamman mai kula da haƙo arzikin ma'adanan ƙasa wadda ake ce ma Code Minier. Bayan ta kuma akwai abin da akwai ƙuduri na doka wanda ake ce ma décret a Horanshi, shi ma don kai yana ciki. Baya kuma akwai ma ƙuduri ƙuduri wanda minista yake iya ɗauka, wani su arrêté arrêté wannan a Horanshi ko kuma décision, duka yana cikin wurare ko kuma sha'anunnuka duka na doka ko na ƙudurorin doka wanda suke kula da arzikin haƙo ma'adanan ƙasa. Kenan shine wanda a Horanshi misali za a ce maka ma cadre légal et juridique donc na harkar haƙo arzikin ma'adanan ƙasa. In kuma ka ɗauka a Afirka gaba ɗaya, akwai abin da ake ce ma Vision Minière Africaine. Don kamar wani tsinkaye ne na ƙasashen Afirka wanda suka gamu suka yi a cikin sha'anin haƙo arzikin ma'adanan ƙasa. In ka ɗauka kuma a kamar ɓangare ɓangare na Afirka, musamman a ce CEDEAO, ita ma tana da wani kundi wanda ke kula da haƙo arzikin ma'adanan ƙasa. In ka ɗauka UEMOA kuma nan kamar wanga ƙasashe masu aiki da wannan kuɗi na sefa, na bi ɗaya na sefa, su ma kuma suna da code wanda suke ce ma Code Minier donc de l'UEMOA. Kenan ka dai ji a taƙaice. Yanzu in ka ɗauka a duniya gaba ɗaya, babu a ce kamar doka ta duniya, amma akwai tsari-tsari wanda wasu ƙasashe ko kuma wasu gungun ƙasashe suka yi game da haƙo arzikin ma'adanan ƙasa. Akwai wasu littattafai ko kuma wasu tsarurruka wanda aka yi musamman wanda suke kula da haƙo arzikin ma'adanan ƙasa. Akwai musamman wanga tsari wanda ake ce ma ETA ko, tunda akwai ga tsari ne na duniya wanda yana kula da haƙo arzikin ma'adanan ƙasa. Akwai tsari wanda ake ce ma le principe de Ruggie, shi ma kamar tsari ne na duniya. Akwai tsarurruka da wanda aka yi a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya wadda take kula da wannan harkoki yanzu ga duniya gaba ɗaya. Ka san, in ka ɗauka akwai dokoki na duniya gaba ɗaya kamar yadda na ce maka. Duka ƙasashe musamman wanda suke wannan aiki na haƙo arzikin ma'adanan ƙasa, akwai ƙungiyoyin duniya wanda suke kula da tahiyar da wannan dokoki na duniya. Yanzu in ka dawo a cikin gida, ai kowane ƙasa, kowace ƙasa ta duniya tana aiki ne da dokokinta. Kenan sai ka diba me ke cikin dokar ta ƙasar ta arziki, ta haƙo arzikin ma'adanan ƙasa. Dangance da wannan doka ne ake iya diba a gani wannan ƙasa ta bi doka ko bata bi doka ba, ko kuma dangance da abubuwa ƙudurorin doka wanda ƙasar take da ne. In ka ɗauka abin da ake so kamar almuhim dai na farko shine cewa wannan arziki na ma'adanan ƙasa Cikin sha'anin haƙo shi ya zamanto ana ba da labari, akwai haske, shine wanda ake ce ma transparence. In ka diba akwai ƙasashe wanda suna ba da labari, musamman yanzu in ka ɗauka ƙasashen kamar su ƙasashen yamma na Turawa, su wannan ba wani matsala ba ne wajen su. Su duk aikin da gwamnati ke yi cikin arzikin haƙo ma'adanan ƙasa akwai labari, ana ba da labari. In ka ɗauka nan ƙasashen mu Afirka, akwai ƙasashe wanda suna ba da labari, akwai wanda kuma ba su ba da labari. Musamman ka ɗauki ƙasar mu ta Niger, tana cikin ƙasashe wanda ana ba da ɗan labari. Tunda in ka diba muna cikin wannan tsari na duniya wanda ake ce ma ETA ko. Yau in ka diba ga shahin yanar gizo, ka diba shahin wannan ETA Niger, za ka samu labari da yawa bisa kan harkokin haƙo arzikin ma'adanan ƙasa. Abu na biyu wanda ake diba shine cewa wannan arziki da ake haƙowa, wa yake amfana? Yana amfana 'yan ƙasa ne, jama'a, ko kuma wasu 'yan tsirarun mutane ne yake amfana? To in ka diba kuma a cikin ƙasashenmu, musamman nan na Afirka, akwai ƙasashe wanda sun yi hice game da wannan. In ka ɗauka musamman a ce Botswana, ƙasar Botswana suna haƙo diamond ko. To su wannan ƙasa ta yi taka tsantsan game da cewa wannan diamond da za su haƙowa ya amfani 'yan ƙasar tukun, kamin ya je ya amfani wani waje. In ka ɗauka cikin ƙasashe na duniya kuma, akwai ƙasashe da yawa musamman masu haƙo wani man fetur. In ka ɗauka kamar a ce wani a Saudi Arabia, kaga su man fetur ɗinsu da suke haƙowa yana amfana 'yan ƙasar. To akwai kuma wasu ƙasashe wanda su suna haƙowa amma kuma talakan ƙasa ko kuma 'yan ƙasar ba su gani a ƙasa. Musamman wannan shine in ka diba cikin ƙasashenmu na Afirka da yawa akwai wannan matsaloli. Ƙasar tana da arziki, tana haƙowa, amma 'yan ƙasar ba kowa ne ya san ma akwai arziki cikin ƙasar ba. Wasu 'yan tsirarun mutane ne da wasu 'yan kamfanunnuka na wasu ƙasashe na duniya da suke zuwa suna cin gajiyarsu, suna yin abin da suka ga dama a cikin wannan ƙasa. A taƙaice dai in maka, dan baka amsa ga tambayar ka, sai an kalli dokokin da ke cikin ƙasa a lokacin da za a iya cewa wagga ƙasa ta yi kaza, wagga ƙasa ta yi kaza. A gundarin aya kamar yadda ake cewa a Hausa. Amma akwai ƙasashe wanda su sun yi ce wanda lalle ana ɗan ƙasar ya san da akwai wani abu wanda ake yi, wani abu, wani ci gaba da haƙo arzikin ya kawo mishi. Akwai kuma ƙasashe wanda babu ci gaba. Akasari cikin ƙasashenmu ne na Afirka kake ganin cewa arzikin ma'adanan ƙasa da ake haƙowa bai amfana 'yan ƙasa, ko kuma 'yan ƙasa ba su san ina aka sa shi ba. Amma a sauran ƙasashe akwai, ana gani, ɗan ƙasa yana gani lalle wanga man fetur ko da aka haƙo, ko kuma wanga zinariya da ake haƙowa, ko wanga lantarki, uranium, mutane suna ganin amfanin shi. Amma a ƙasashenmu na Afirka akasari wanda suke haƙowa, 'yan ƙasa ba su amfani da wannan arziki wanda suke haƙowa. Kamar ita ETA aikinta a ba da labari ne, a ba 'yan ƙasa labari kuma a ba duniya labari bisa kan abin da ake ciki cikin sha'anin haƙo arzikin ma'adanan ƙasa. Kenan wani tsari ne wanda wasu ƙasashe na duniya suka yi da wasu kamfanunnuka na a ba da labari, a ba da haske bisa kan arzikin haƙo ma'adanan ƙasa. Yanzu in ƙasa ta yi niyya za ta shiga cikin wannan tsari na ba da haske, akwai wasu ƙa'idodi da ake aza mata wanda ya kamata ta bi su game da ba da labari cikin wannan aiki. Ƙasar da bata bi ba, kamar yadda ka ce, kamar ana jan kunne ne. Na farko abin da ake mata, sai a ja kunnen wannan ma'ikwanta, a ce musu to kun ɗauki alƙawari za ku ba da labari bisa kaza, bisa kaza, bisa kaza. Wannan alƙawari da ku ɗauka ba ku cika ba, saboda akwai labari bisa kaza, bisa kaza wanda babu shi. Kenan sai ku gyara. Ana jan kunne na farko a gyara. Kenan in ƙasa ta bi wannan jan kunne ta gyara, shikenan sai a ci gaba da ɗaukar ta kamar ƙasa wadda take ba da haske a cikin wannan sha'ani. In kuma bata ci gaba da labari ba, ana ƙara kuma jan kunne. A yi jan kunne har zuwa wani lokaci wanda ma ana a dakatar da ita, a ce to wagga ƙasa mun tabbatar da cewa babu haske cikin sha'anin haƙo arzikin ma'adanan ƙasa a cikin wannan ƙasa. Mun ja kunnen ta so ɗaya, so biyu, bata gyara ba. Kenan wagga ƙasa ba ƙasa ba ce wadda ke, ba wa ƙasar da ya kamata a yi koyi da ita ba ce game da ba da haske bisa kan sha'anin haƙo arzikin ma'adanan ƙasa. Ai in kana tuni, a wani lokaci ƙasar Nijar huta ma ta daga ciki. Ƙasa tana iya huta, an kace kai hukunci, a sai mutum ya huta ya ce ya huta, tunda mutum shi ya kawo kanshi. Tunda kamar tahiya ce, wani tsari ne wanda aka yi na duniya na ba da haske. Ƙasa ita ke yin niyya ta shiga ciki. In ka ce ka hukunta mutane sai su ce sun huta kuma shikenan. Ko ƙasar mu ta Nijar wani lokaci ta huta kuma ta dawo ko. Kenan babu wani hukunci da ake yi. Hukuncin da ake yi sai dai a ce kamar a dakatar da ƙasa, a aza mata, a gindaya mata wasu sharuɗoɗi wanda sai in ta cika su sai ta dawo ta ci gaba da tahiya, a ci gaba da ce mata ita ma ƙasa wadda tana ba da haske. Kenan babu wani hukunci wanda ake yi ga ƙasa in bata ba da wannan haske ba. To, lalle mun yi jan hankali Duk tsawon wanga shekaru da aka yi ana haƙo arzikin ma'adanan ƙasa, amma yana tabbatar maka cewa tun 2011 da aka fara har zuwa 2023 da aka yi wanga juyin mulki, babu wani cikakken haske wanda ke da kwai. Mun ja hankali, mun yi jan kunne, mun yi sa kira, amma gwamnati ta yi kunnen uwar shegu. Ba a ba da cikakken labari bisa kan harkokin haƙo arzikin man fetur a Nijar. Wannan gaskiya abu ne wanda kowa ya san da shi. Kuma ina tuna maka cewa akwai wani lokaci wanda 'yan majalisar dokoki da kansu suka yi koken cewa babu haske. Har wasu daga cikinsu suka yi shawarar cewa a aza wani kwamiti na majalisar dokoki wanda zai kula da ba da haske, wanda zai kula da sha'anin haƙo arzikin man fetur, saboda a ba jama'a labari. Saboda su da kansu fa 'yan majalisa masu yin dokoki ba su da labarin abin da ake ciki. Amma a cikin wannan majalisa kuma sai wani gungu, musamman gungun 'yan gwamnati, suka ce kuma ba su yarda ba. Da aka zo wurin zaɓe, wanda suka ce ba su yarda ba a ba da haske suka yi yawa, suka kada wanda suka ce sun yarda. Ka diba ka gani fa, 'yan majalisa na dokoki su da kansu ba su da labarin abin da ake ciki. To balle mu wanda za a ce 'yan horar hula, ko kuma balle ma talaka bawan Allah wanda ke can bai san abin da ake ciki ba. Kenan wannan lokaci da aka yi shekara 12 ana haƙo arzikin ma'adanan ƙasa, fi sabilillahi babu wani haske, babu cikakken labari bisa kan haƙo arzikin man fetur a ƙasar Nijar. Amma mun diba mun ga cewa baya ga juyin mulki wanda aka yi, shugaban ƙasa General Tiani ya fito cikin wata labari da inda ya ba mutane labari dalla-dalla bisa kan haƙo arzikin man fetur. Tunda mutane ana ta magana, kuma shi ya san da labari wanda mutane suna jiran shi ba su da shi. Sai hito ya gaya mutane ce ga yanda ake haƙowa, kuma ga ma yanda tsarin yake tahe, ga abin da ake ciki, mutane su yi hankali, ba dan an ce an haƙo ba ne duka yake na. Ya dai ba da labari musamman bisa kan haƙo arzikin ma'adanan ƙasa. Kenan kaga tunda haƙo arzikin man fetur, tunda aka fara haƙo man fetur, wannan shine huta ta farko wadda shugaban ƙasa ya zo ya yi zamne ya ba 'yan ƙasa labari tiriyan tiriyan me ake ciki game da haƙo man fetur, kuma yaya ne ma abin yake ciki, yaya ne yarjejeniya take tsakaninmu da wanga kamfani na China mai haƙo man fetur. Kenan a yanzu muna iya cewa an fara ba da labarin. Sosai ma, sosai. Wato ba ita ce mai yawan saye, ita kaɗai ce ma ke saye a lokacin. A lokacin kamin a yi wannan juyin mulki tun 1970 ko da huɗu ina gani ko aka fara haƙo shi, ba a taɓa wata ƙasa ko wani abu, ba a taɓa zuwa aka yi wani sha'ani na harkar uranium ba, ba tare da Horanshi na ciki ba. Sai a 2006 lokacin shugaban ƙasa Tandja Mamadou, lokacin da ya taka musu birki ya ce kai, wanga abin ya isa haka nan. Tun daga da in kuka diba harkar uranium a Niger, kamar yadda ake kiran shi ma ne ke daban. Horanshi ta yi ƙarhen uranium ƙarhe ne mai mahimmanci ga Horanshi. Kawai ba a ɗauke shi ba arzikin haƙo ma'adanan ƙasa na Niger. Ce aka yi c'est un produit stratégique de la France, kamar yadda aka ce a Horanshi. Kenan yadda ake kallon da ake mishi ma ba a kallon shi da cewa na Niger ne, arziki ne na arzikin ƙasa na Niger. Horanshi ce ke komi, ita ke komi yadda ta ga dama. Sai da aka zo 2006 lokacin da Tandja ya tsaye ya taka musu birki ya ce kai, abin nan ya isa haka nan. To daga 2006 nan ne sai aka yi sabon kundi, in kuna tuni, na haƙo arzikin ma'adanan ƙasa, code minier. A cikin shi ne aka maido uranium ya koma arzikin haƙo ma'adanan ƙasa, arziki na ƙasa na Niger. Kenan daga nan ne aka fara samun wasu 'yan labaru, kuma daga nan ne har aka samu wasu 'yan ƙasar China su ma suka zo aka ba su izini na su yi aiki na haƙo ƙarhen uranium a garin Ingall, in kuna tuni. Ko yanzu bayan wannan, wannan kamfani na ƙasar China ya rihe ya tahiye shi, don ƙasar Horanshi ta ci gaba da abubuwan, ta ci gaba da haƙo arzikin uranium, ta ci gaba da saida shi, ta ci gaba da yadda ta ga dama. Amma a baya-bayan nan an samu wasu ƙasa kuma, wani kamfani na ƙasar Canada wanda ake ce ma Somida, wanda ya fara aiki na haƙo ƙarhen uranium a garin Tchirozérine. Kenan ga yanzu ba a iya cewa ƙasar Horanshi ce kaɗai take wannan aiki. Kuma su da kansu 'yan China sun dawo sun nuna suna so su koma ga wannan aiki na haƙo arzikin uranium a Niger. Kuma su ma sun ga gwamnati, tun wancan gwamnati nake maka zance na shugaba Bazoum, sun tattauna da shi, sun nuna suna so su dawo a ba su izini, kuma gwamnati ya ce musu ya yarda su zo su sake bita su gani ya za su fara wannan aiki na haƙo arzikin ma'adanan ƙasa na uranium a ƙasar mu ta Niger. A yanzu lalle an yanke hulɗa ko kuma babu wata hulɗa takamaimai tsakanin ƙasar Niger da ƙasar Horanshi. Amma shi wannan uranium kamfani ne wanda yake aiki da shi, kamfanin shi aikin shi ba a tsaida ba.
Tunda ai kun san takardu ne wanda suka yi sa hannu da ƙasar Nijar da wannan kamfani, duk da kamfanin na horon shi ne kuma horon shi ke bayan shi, amma takardun da suka sa hannu da su da Nijar, takardun har yanzu suna aiki, yarjejeniyar ba a tsaida ta ba. Kenan wannan kamfani yana ga aiki, duk da yake aikin kamar tun da salon ƙasar gaba ɗaya ya sake, kenan bai yiwuwa su samu su yi yanda suke so gada, su yi yanda suke so kamar yanda suka saba gayi ba. Tunda yanzu ai na ce maka déjà akwai wani kamfani na Canada wanda yake shi ma wannan aiki, Somida. Sannan ga wanga kamfani na ƙasar Horanshi, Orano, wanda yake wannan aiki, kuma ga wancan na China wanda shi ma yana so ya dawo ya fara wannan aiki. Amma hulɗa ba a yanke ta ba, kuma har yanzu suna aikin, sai dai aikin ba kamar da ba yanda suke yin shi. To, abu na farko dai ina so mu ɗan gyara zancen, ba jinginawa ba ne suka yi. Tunda an kace an jingina, kamar an ba da ne a amsa. Jingina a Hausa, in kace na baka jinginan moto na musamman, ka riƙe moto na ka bani kuɗi kaza. Radda na maido maka kuɗinka, ka maido mini moto na ko? Haka ne jingina ko? Kenan yawwa, kamar sulsula ne, ɗan bashi ne kaɗan, kamar tunda ƙasar Nijar za ta fara kai ɗanyen man fetur a ƙasashen duniya ta saida shi. Kuma ƙasar Nijar abu ne wanda aka sani ba ta da, ga yanzu babu wani kamfani na Nijar na ƙasa wanda ke iya wannan aiki. Tunda abu ne wanda sai an koye shi cikin lokaci. To kamun a yi wannan koyon, kamun a samu a shirya, kamun ƙasar Nijar ta shirya cewa ta kai man ta ita da kanta ta saido kayanta, shine sai ma'ikwanta wanga na sojoji suka yi sa hannu tare da wata ƙasa, wani kamfani na ƙasar China, na cewa ga yanzu shi za a ba izini ya rinka kai man fetur kin yana saidawa na Nijar, kuma ya maido ma Nijar, ya ba Nijar kuɗin ta abin da aka saida. To wannan yarjejeniya ce da aka yi, sai ƙasar Nijar kuma ta buƙaci wannan kamfani na China ya ba ta wata 'yar susula, kamar wani ɗan rance kamun a fara kawo kuɗin, tunda kuɗin ba su fara shigowa yanzu. Shine aka ba da wannan miliyar 200 kin aka ba Nijar, saboda tana buƙatar 'yan kuɗaɗen ta wani aiki da shi kamun kuɗaɗen sai da man su fara shigowa. An kuɗaɗen sai da man suka shigo, a wannan lokaci Nijar za ta biyan wannan kamfani na China kuɗin shi wanda ya ba da. Tunda abin da suka ɗauka musamman wata 12 ne ina gani ko, kenan shekara ɗaya ne suka ɗauka. Kenan da an ce maka baɗuwar haka, ƙasar Nijar ta biya wannan ɗan bashi da ta ɗauka, kuma shi kenan sai ta ci gaba da amso kuɗaɗenta, da an sai da kuɗin mai, kuɗaɗenta za su zuwa wajenta gaba ɗaya. Yanzu tambayar ka ta cewa wani irin abu ne za a yi na cewa wannan kuɗaɗe su amfani talaka. Shi aiki na ci gaban talaka, na ci gaban ƙasa, kowa ya san shi. Na farko, ana aiki ne saboda ya kamata a ce a sa wannan kuɗaɗe cikin harkar ilimi, harkar tahiyar da ilimi, ko ƙaramin ilimi ne, ko dogon ilimi ne, ko kuma ilimi na koyon aikin hannu musamman. Kenan duk ƙasa, duk abin da aka yi a cikin gudanar da ingantar da ilimi, wannan abu tabbas 'yan ƙasa, tabbas talakawa da yaran ƙasa za su ci amfanin wannan abu. Abu na biyu, wannan kuɗaɗe ana iya a sa su game da harkar sha'anin kiwon lahiya, ingantar da kiwon lahiya. Yau duk abin da za a yi, ga mu muna hira tare da kai, ai dan muna da lahiya ne ko? Wanda ke gidan likita kwance bai da lahiya bai iya wagga hira. Kenan ƙasa wadda take samun irin wannan kuɗaɗe tana sa su ne a cikin ingantar da samun ingantaccen kiwon lahiya ga 'yan ƙasa. Kenan wannan ma in aka yi shi, tabbas ina tabbatar maka cewa 'yan ƙasa za su sanin lalle ƙasarsu ta samu wasu kuɗaɗe wanda za ta wani aiki da su. Duk da yake cewa an ka ɗauka a ƙasa, kuɗaɗen ba masu yawa ba ne. Tunda ka ɗauki kasafin kuɗi na ƙasar Nijar, ai ka ga miliyarorin suna da yawa, miliyar 200 ba wani abu ba ne mai yawa a ciki. Amma duk da wannan dai, duk da suna kaɗan, in aka ɗan sa wani abu, in dai aka tare, aka tabbatar da abin ya tafi can, za a jin wani abu. Abu na uku wanda ake iya yi da wannan kuɗaɗe shine kuma a ingantar da samun sha'ani ko kuma sha'anin noma, noma da kiwo. Musamman wanga sabin ma'ikwanta da suka zo na CNSP na soji, a kun san sun yi wani sabon tsari wanda yake tsarin na yana da kyawu, duk da yake ba su magana bisa gare shi, amma tsarin yana da kyawu. Shine wannan tsari na wanda suka samu suna Grande Irrigation, na tabbatar da gandari da noman lambu. Wannan tsari tsari ne wanda yake yana da kyau, kuma yana iya sa ƙasar Nijar ta ci gaba kuma ta samu abinci wanda za ta yin tsaye da kanta. Amma ai kun ga ba su ma magana bisa gare shi, ana ga aikin ana yi. Kenan wannan tsari shi ma tana yiwuwa an suka ɗan sa wani abu ciki, aikin zai tahiya. Tun da yau duk ƙasa ta duniya babu ƙasar da ta ci gaba in dai bata ingantar da, bata samar da abinci ba wanda 'yan ƙasa za ta ci, in bata samar da cimaka ba ta mutane da cimaka ta dabbobi, bai yiwuwa a ci gaba. Kuma fanni Babban fanni wanda ke sa a samu cimaka shine wannan gandari. Noman gandari ko noman lambu, wannan yana taimakawa a tabbatar da cimaka a cikin ƙasa, wanda ƙasa za ta yi tsaye da kanta, ba sai mun je ba ƙasashen waje muna roƙo a bamu kaza ko a saida mu kaza. Abu na gaba wanda aka sa shi na ni dai a nawa gani zai sa 'yan ƙasa su ci amfani shine cewa a duba a wajajen nan inda ake haƙo wannan man fetur, wani illoli ne haƙo man fetur ya yi, sai a ɗan sa wani abu saboda a magance wannan illoli. Tunda kowa ya ci arzikin haƙo man fetur kun san yana tare da illoli da yawa, illoli ga ƙasa, illoli ga mutane, illoli ga lahiyar mutane, illoli ga dabbobi. Tunda yau in ka diba a can jihar Difa, a inda ake haƙo wannan man fetur, akwai illoli da yawa ga dabbobi ma. Kana gani babu kiwo, hilin kiwo wanda dabbobi suke kiwo ya rage, kuma ciyawar ma da take fitowa babu ita, ta rage. Kuma jama'ar da kansu wanda suke zama a wurare da yawa, akwai wasu illoli wanda suke samu. Kenan gwamnati yana iya ɗan tsakuri wani abu a cikin wannan kuɗaɗe ya je ya sa can saboda ai maganin wannan illoli. Shi da kanshi in sun yi wannan, in yayi wannan, jama'a za ta gane cewa lalle gwamnati ya samu wani abu, kuma lalle man fetur kinmu ya fara amfanin mutum da gashi muna gani a ƙasa. Wagga illa da muka gani man fetur ya kawo ta, kuma an ɗauki kuɗin man fetur an yi maganin ta. Kaga kenan wannan duka hanyoyi ne, amma duka hanyoyi ne wanda ake iya bi. Amma su da kansu gwamnati sun tsara hanyoyinsu wanda za su aiki da wannan kuɗaɗe, musamman ka saurari yadda shugaban gwamnati Lamine Zeine ya gayi, ya ce za su sayan kayayyaki ne na kare ƙasa. Abu ne wanda shi ma yana da kyawu, tun da ƙasa dole sai an kare ta, dole sai gwamnati ya aiki yadda zai samar da kwanciyar hankali a cikin ƙasa, yadda yau kai Abdulrazak ko ni wane ne, in na tashi zan tafiya inda nake so cikin ƙasa, ba ni da fargaba. Ya zamanto cewa wannan ɓata gari masu kawo tashin hankali da rashin kwanciyar hankali ya zamanto an yi maganin su. Kenan shi ma wannan abu ne wanda yake yana da kyawu. Kariyar ƙasa wannan abu ne wanda yake yana cikin sahun gaba na farko wanda gwamnati ya kamata ya samar da shi. Sun ce za su so kayayyaki da na tsaron ƙasa da tsaron iyaka wanda za su kare kiwon lahiya, wanda za su kare kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Duka wannan abubuwa ne wanda an yi su yana da kyawu. Kuma ya kamata a diba a tsare saboda wanga kuɗi kai ya zamanto sun bi wata hanya wadda bai kamata ba, ko kuma kai ya zamanto sun shiga cikin aljihun wasu 'yan mutane can 'yan tsararru. Duk da yake cewa ni dai fi sabilillahi a wanga gwamnati yanda na ga yana tahiya, kuma yanda na ji duka ɗumumuwa wanda shi da kanshi shugaban gwamnati ya yi, shugaban ƙasa General Tchiani, na tabbatar maka da cewa a yanzu dai yana bisa hanya wadda tana iya sa a ci amfani abin, tana iya sa a ga haske a cikin wannan tahiya ta haƙo arzikin man fetur. Tunda ina tuna maka da duka masu sauraron mu wani abu guda wanda ya wuce wanda mutane ba su yi ankara da shi ba. Lokacin da suka sa hannu ga wannan takarda suka ida, sai jakadan ƙasar Horon shi aka tambaye shi, to menene ra'ayin shi game da wannan takarda da suka sa ga hannu da su da ƙasar Niger? Cikin maganganun da ya yi sai ya ce e lalle sun tattauna sosai da su da wanga kwamiti na 'yan Niger wanda suka kula da wannan tattaunawa. Ya ce lalle sun gane, suna gane ma 'yan Niger, tunda 'yan Niger suna so su kare haƙoƙin Niger, suna so su kare abin da zai sa ci gaban Niger, intérêt stratégique na Niger. Ya ce na biyu kuma sun ga cewa wanga mutane suka magana da su lalle sun yi tsaye game da sai an kare mutuncin Niger. Na uku sai ya ce nous sommes très impressionnés. Ya ce abin ya ba mu mamaki, abin ya ba mu al'ajabi. Ya ce fa shi jakadan China da kanshi ya ce abin ya ba su al'ajabi, wagga tattauna da suka yi negotiation su da 'yan Niger, abin ya ba su al'ajabi. Kenan kaga abu ne wanda yana da magana ce wadda tana gan abubuwa da yawa. A can baya kenan ba su ha kenan kaga a can baya tun da China kuwa san da sun zo kuɗi ne suke ba da ko su ɗanyi wani abu su ƙasar China game da shawarwari ko game da harkokin haƙo arzikin ma'adanan ƙasa sun yi nisa, tunda su ko shawara za ka yi da su ko tattauna za ka yi da su, tabbas ina tabbatar maka cewa ɗaya ɗaya ne garuruwa ko kuma ƙasashe wanda suke musu tsaye, wanda suke zuwa su yi musu tsaye, su yi tsayin gwamin jaki. To wanga kwamiti, wagga tattauna da suka yi da 'yan Niger, su da kansu suka ce abin ya ba su al'ajabi. Haka suka ce, nous sommes très impressionnés, haka ya ce a wurin shi. Kenan yana tabbatar maka da cewa lalle ya samu mazaje gaban shi, kuma ya samu mazaje wanda suka yi tsaye a kare Niger, a kare mutuncin Niger, kuma ba haƙƙin su ba, aljihun su suka diba ba, a'a, menene ƙasar Niger za ta amfani da shi cikin wannan tattauna da suka yi, kuma suka yi tsaye bisa kan amfanin ƙasar Niger. Kenan abu ne wanda ya kamata shi ma a gaye shi, kuma abu ne wanda ya kamata a jinjina ma su wanga ma'ikwanta kuma da wannan mutane wanda suka yi wannan tattaunawa da su da 'yan ƙasar China. Tunda ai ba ni na faɗi ba, su da kansu ne 'yan China suka ga yadda suka saba ba haka nan ba ne, tahiya fa ta saki, mutane fa sun saki.
Yanzu ba abin da za ni samu bane, abin da ƙasa ta za ta samu ne. In miliyar 1000 za ka bani, a'a, ƙara ka ba ƙasa ta, in ma miliyar 1 ne, in dai na ƙasa ne shine ake so. Kuma shi da cikin harkar haƙo arziki ma na ƙasa, abin da ake so kenan na musamman a kare haƙƙin ƙasa, a kare abin da ƙasa za ta samu, ba abin da 'yan tsirarun mutane za su samu.
Masu kallo saurare, anan ne muka zo ƙarshen ta haɗa mu da ɗaya daga cikin ƙungiyoyin farar hula da ke fafutukar an tabbatar da haske a kan ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da ake haƙowa a nan Nijar da ma sauran ƙasashen Afirka, cewa da Malam Asimi Muhammad Ciroma, wanda kuma kun shi abin da faɗa muna a cikin wannan hirar tamu ta Faɗi Naka. Ku kasance da mu akan shirye-shiryenmu na Nazari TV. Nazari TV, hasken al'umma. Ku ci gaba da kasancewa abokan hulɗarmu akan shirye-shiryenmu na tashar Nazari TV.